Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Nazbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Momi Safiya ce ta fito tana murmushi, ta kalli Sajiya ƙarama da Sajiya Kulu ta ce, "Ku je ko?" Gaba ta yi ita da Sana suka shiga cikin gidan, amma aka rasa wacce za ta amsa musu saboda mamakin da suka shiga har yanzu bai sake su ba. Mama Amina ce ta yi musu sannu da zuwa kafin ta nuna musu inda aka tanadar musu. Su dai Sajiya ƙarama kamar ba za su zauna ba, sai kuma suka zauna a kusa da Momi Safiya. An kawo musu abinci da na sha, amma babu wanda ma ya kalli inda abin yake balle su san an ajiye musu. Su Momi Safiya ne kawai da Anty Sana suka ci abinsu don babu nuna ƙyama ko wulaƙanci. Sai bayan da suka gama cin abincin ne sannan aka yi zaman gaishe-gaishe, sannan suka gabatar da kayan a matsayin kayan lefe da na baiko da ba a yi ba. Ko da suka tashi fita da aka kawo kuɗin da Baba ya bayar a basu, sai suka ƙi amsa. Duk yadda su Maman Amina da matar Malam suka yi a kan su amsa, amma suka ƙi. Hakan nan suka ƙyale su ba tare da sun amshi kuɗin ba. Rakiya suka yi musu har waje, a nan ne fa suka ga motocin da suka zo da su. An rabu babu yabo babu fallasa, don daga cikin mutanen gidan su Nazbir ɗin babu wadda ta ce kanzil har suka baro gidan. A nan kuwa gidan bayan fitar su an shiga 'yan gulmace-gulmace, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Unguwa gabaki ɗaya ta ɗauka akan maganar waɗanda suka kawo kayan lefe, don kaya ne waɗanda ba a taɓa kawo wa wata 'ya a unguwar ba. A yau ranar 10 ga watan 5 ɗin shekara ta 2025, a yau ne kuma ake shaida auren Nazir Bashir Rimi da kuma amaryarsa Abida Halliru Dakwa. Ɗaurin auren da ya tara manyan mutane, kama daga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, da mai girma sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi, da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mai girma gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani, da dai sauran masu madafun iko a ƙasar. Guri ya cika har ma baka iya jin maganar na kusa da kai. A daidai nan ne motar da ta ɗauko ango ta shigo gurin. Fitowa suka yi daga cikin motocin da sauran abokansu. Duk sanye suke cikin farar shadda ɗinkin babbar riga. Ɗinki ne da ya amsa sunansa ɗinki, don abokinsu ne ya zo ya taho da su. Ƙarasowa suka yi, ango sai faman baza ƙamshi yake, don kuwa duk da shigar tasu ta kasance iri ɗaya, hakan bai hana a gane angon ba domin ya fita daban a cikinsu. Zaman su babu jimawa dubban jama'ar nan suka shaida ɗaurin auren Nazir Bashir Rimi da amarya Abida Halliru Dakwa. Sunan da aka tabbatar shine ya fi tafiya da hankalin shi, don ya jima yana maimaita sunan a cikin ranshi. Ji yayi wani maroƙi yana sake wasa ango da amarya, wai yau shine aka ɗaura wa aure. A yau da mahaifiyarsa tana da lafiya, wajen ta zai je don ya san ita kaɗai ce za ta iya fahimtar halin da yake ciki. Amma sai dai kash, ƙaddara ta riga fata. Khalil da yake gefensa ne ya ɗan dafa shi, juyowa yayi yana kallon Khalil ɗin da idanuwansa da suka cika da gazawa. Idanunsa Khalil ɗin ya lumshe kafin ya ce, "Don Allah ka nuna komai ba komai ba ne, ka bari mu je gida. Duba fa ka gani duk yawan mutanen nan saboda kai suka taru." Da wannan maganar Khalil ya samu ya shawo kansa, aka ci gaba da ɗaukar hotuna tare. Shi kuwa Bilal da suke tare da Khalil ne ya ce mai, "Ina ɗan zuwa." Kafin ma ya samu zarafin yi masa magana har ya yi gaba. Fita ya yi daga wajen ya amso saƙon da aka kawo mai. Cikin wajen ya dawo da kaya niƙi-niƙi a hannun shi. Khalil ne ya ce, "Wannan fa me?" Yaya Khalil, "Kayan rabo, don na ga idan muka raka ta Yaya Nazir to za mu ji kunya, don haka ne na bayar aka buga su." Kai Khalil ya jinjina suka shiga rabawa 'yan uwa da abokan arziki, don ko yaro ne ya je gurin ɗaurin auren nan sai ya dawo da gift ɗin da aka raba a gurin. Mamaki ne ya kama Khalil don ganin wacce bai yi tsammanin hotonta ba, ko da yake dama ya yi hasashen haka. "Bilal, a ina ka samo hotonta?" ‘Yar dariya ya yi kana ya ce, "A gurin ƙawar nan tata da muka je." Bai sake cewa komai ba har suka gama rabon, sai da suka tabbatar kowa ya samu sannan ɗaya daga cikin abokansu ya matso inda Nazbir ɗin ke tsaye a jikin mota. Ya ce, "Gaskiya mutumina kun dace da juna ba." Dakatawa ya yi da latsa wayar da yake yi, ya ɗago ya kalli abin da abokin nasa yake kalla. Gabansa ne ya yanke ya faɗi ganin hoton da ke jikin jakar da ke hannun abokin nasa. Kallon Khalil ya yi da ya ƙaraso gurin yanzu. Shi kuwa Khalil ganin irin kallon tuhumar da yake jifansa da shi don ya san dalilin kallon. Ƙarasowar Bilal gurin ce ta hana shi yin magana. "Yaya, ka zo mu tafi," in ji Abu.
Dan za a wuce gurin walimar cin abinci da abokan Abbu suka shirya. Ba don ran shi ya so ba suka bar gurin, dan shi har yanzu bai yarda da wannan ta jikin hoton aka ɗaura mai aure ba. Wajen cin abincin suka nufa, don wajen ya tsaru iya tsaruwa, abinka da manyan mutane. Komai nasu a tsare, babu wata hayaniya. Sima ce a kwance a kan gadonta tana ɗan danna wayarta. Abinda ta ji ma'aikacin gidan TV ɗin yake faɗa shine ya ɗauki hankalinta. A zabure ta miƙe, ƙarasawa ta yi har gaban TV ɗin kamar wata sabon kamu. Kallon abin da ake haskawa ta yi. Hawaye na kwararowa daga cikin idanunta sanda ta ji sanarwar ɗaurin auren Nazbir. Wata razananniyar ƙara ta saki tana kaiwa duk abin da ya zo hannunta duka. Fasa komai take yi, babu ruwanta da jinin da ke zuba a hannunta. Faɗi take yi, "Ƙarya kike wallahi, Nazbir nawa ne ni ni kaɗai. Sai na kashe ki tunda kika kuskura kika aure shi. Wallahi ni zan zama ajalinki." Kuka take yi iya ƙarfinta tana gayan duk maganar da ta zo bakinta. Momi da Minal ce suka ƙaraso gurin da hanzari, dan ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan ce ta je ta kirawo su tare da sanarwa su Momin abin da yake faruwa. Ko da suka shiga ɗakin ta gama fashe komai. Saurin ƙarasawa inda take Momi ta yi, riƙe ta ta yi tana jijjiga ta, ganin numfashin yana shirin barin gangar jikinta. Kuka take yi tana nuna wa Momi inda TV take ajiye kafin yanzu. Faɗi take yi, "Momi, wai Nazbir aka ɗaura wa aure da wata ba ni ba. Momi, mutuwa zan yi in dai ba ku aura min shi ba." Kafin ta ƙarasa maganar tata jikinta ya saki alamar ta suma. Ruwa Minal ta kawo aka shafa mata amma ta ƙi motsawa. Kama ta suka yi suka fito da ita, mota suka saka ta zuwa asibiti. Da zuwansu aka amshe ta aka nufi emergency da ita. Waya Momi ta ɗauka ta kira Daddy ta sanar da shi duk abin da yake faruwa har asibitin da suke, sannan ta ce, "Don Allah ka je gurin yaron nan ka sanar da shi halin da take ciki." Daddy ne ya ce, "Kar ki damu, yanzun nan zan je na same shi. Ki kwantar da hankalinki kin ji." Yana gama wayar ne ya nufi inda su Abba suke taron nan. Gaisuwa suka yi ta mutuntawa kafin ya sanar da Abban alfarmar da ya zo nema. Abba ne ya kira Nazbir ɗin ya gaya mai abin da mahaifin Sima yake buƙata. Magana zai yi amma Abban ya hana shi, ya ce, "Umarni nake baka." Ba don ya so ba ya amince zai je ya ga Sima. Wayarsa Daddy ya ciro daga cikin aljihun shi. Sunan Momi da ya gani yana kawowa akan sikirin ɗin wayar tashi da sauri ya ɗaga. Kukan da ya ji Momi tana yi ne ya sanya shi rikicewa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Lafiya?" Cikin kuka ta yi maganar kamar za ta shiɗe ta ce, "Ta mutu." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa idanuwansa na kaɗawa. Abba ne ya ce, "Ya dai?" "Allah ya yi mata rasuwa." Su ma salati suka ɗauka har da Khalil da ya zo gurin kenan ya ji wannan furucin. "Ba mu ga ta zama ba, ai sai mu je asibitin da abin ya faru ko?" a cewar Abba. Duk sun yi amanna da haka. Fitowa suka yi bayan sun ba da uzuri za su je su dawo, asibitin kuma suka nufa kai tsaye. A can kuwa asibitin bayan Momi sun gama waya da Daddy, sai ga likita ya nemi ganin Momi a ofis ɗinsa. Da ban haƙuri ya fara kafin ya sanar da ita rasuwar. Hannu ta ɗora a ka tana faɗin, "Na shiga uku." Fitowa ta yi ta samu su Minal da Nazi da ƙarasowar su kenan. Sanar da su ta yi abin da yake faruwa. Kaf cikinsu babu wadda mutuwan nan bata daka ba. Mai rai baƙon duniya, duk kuwa yadda ka kai da santa dole komai dare daɗewa sai ka bar ta. Yau dai gashi babu Samira. Dama duniya rigar aro ce, gashi yau duk yadda Samira ta so rayuwa da Nazbir Allah bai yi ba, ta mutu da son shi a bakinta. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. An samu damar amsar gawar tata yayin da aka yi mata sutura aka miƙa ta gidanta na gaskiya. Mutuwar nan ta taɓa duk wani mai imani, don mutuwa ce ta farar ɗaya, babu wata jinya. Nazifa da Safina mutuwar nan ta shige su, tun daga nan kuma suka zub da makaman yaƙin su, suka gane gaskiya. A ɓangaren Minal ma haka abin yake, don kwana 2 da rasuwar Sima ta sami kira daga gurin babban yayanta akan duk inda take ta dawo. Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa. Wannan abin ya kiɗima ta sosai don mutuwar mahaifiya ba wasa ba. Bayan an dawo daga kaita ne su Abu suka nemi alfarmar wucewa saboda mutanen da suka bari. Har wajen mota Daddyn Samira ya raka su. Suna isa gida shirye-shiryen ɗauko amarya aka fara yi. Motoci aka shirya. Tsayawa ƙirga su ma ai ɓata lokaci ne. Tun daga farkon layin unguwarsu motoci ne ba masaka tsinke. A cikin gida kuwa an gama shirya amarya tsaf. Ko da aka zo fitowa da ita ta ƙi sakin Inna duk yadda aka yi amma sun ƙi rabuwa.
Kuka kawai suke su dukansu. Mama Amina ce take rarrashin mu, da ƙyar aka raba ni da inna. Tana kuka ni ma ina kuka. Ko da aka kai ni gurin baba mu yi sallama, kasa ce min komai yayi duk da fuskata a rufe take da mayafi, na san shi ma baba kuka yake. Allah ya sa ki shiga a sa'a. Allah ya kore duk wata fitina a tsakaninku. Allah ya baki zuri'a mai albarka. Yadda kike min biyayya Allah ya baki mai yi miki kema. Allah ya albarkaci rayuwarki kin ji, tashi ki je. Wani sabon kuka na fara saki. Shikenan yanzu na rabu da innata mai ƙaunata. Idan na tuno da hakan sai na ji wani rauni ya sake zuwar min. Mama Amina ce ta fito da ni har ƙofar gida inda motar da zan shiga take tsaye muka nufa. Mota ce fara tas mai kyawun gaske. Mama Amina ce ta saka ni a ciki kafin su ma su shiga da ita da matar malam. Su kuma sauran jama'ar suka shiga sauran motocin da har yawa sai da motocin suka yi. Wasu haka suka koma babu kowa tsabar yawan da suka yi. Su Inna Laure da Inna Salame duk sun je ganin ƙwaƙwaf. Sanda motoci suka fara shiga katafaren gate ɗin gidan, tun daga nan zukatan mahassada suka girgiza. Ina jin yadda su Maman Amina suke ta faɗin masha Allah har aka tsaya a gefen sashin da yake amsa sunan nawa. Fitowa da ni Maman Amina ta yi suka nufi da ni cikin sashin. Ko da muka zo shiga sai da matar malam ta sa ni na yi addu'a ta ce ki shiga da ƙafar dama. Kuma duk yadda ta sa ni haka na yi. Sanda muka shiga cikin falon a nan ne fa 'yan unguwarmu suka saki baki da hanci suna kallon aljannar duniya. Su Inna Laure kuwa baki ya mata murus. Zaunar da ni suka yi a ɗaya daga cikin kujerun falon. Anti Sana ce ta shigo tana mana sannu da zuwa. Mama Amina ce ta amsa mata. Wucewa ta yi ta buɗe musu ɗakin nawa. Matar malam ce ta miƙe da ni muka nufi sama. Ashe ƙasa ba komai ba ne ba a wajen haɗuwa. Sai da muka hawo saman nan aka bar wasu suna kallon falon. Ni kuwa sai da matar malam ta dangana ni da gadon da ake kira nawa. Zaunar da ni ta yi kafin su fara shirin tafiya dan ana jiran su a waje za a mai da su kada dare ya yi. Sallama suka yi mini aka bar ni daga ni sai Amina, ita ce take gyara inda aka ɓata. Da misalin ƙarfe 11:12 na dare sai ga hon ɗin motoci guda uku sun shigo sashen. Muna zaune a falon suka shigo. Gabana ne na ji ya faɗi sanda na ji wani ya kai zaune kusa da ni sosai jikina ya ɗauki rawa kamar mazari. Har suka gama abin da za su yi suka miƙe za su fita. Amina ce ta ce amarya sai da safe. Yanzu kam kuka mai sauti na saki. Ficewa ta yi tana min dariya. Shi ma fita ya yi don yi masu rakiya. Tun a falo suka ce sun gode da rakiya ya koma wajen amaryarsa. A cewar Khalil da yake miƙo mai manyan ledojin. Kafin ya bi ba'asin ma me za a yi da su, Khalil ɗin ya ajiye mai ya fitarsa. Buɗe ledojin ya yi kafin ya ɗauke su ya haura da su sama. Yadda ya fita ya bar ta haka ya dawo ya same ta tana kuka. Ɗan tsaki ya ja yana ajiye ledojin hannun shi. Banɗaki ya shiga sai da ya gama duk abin da zai yi sannan ya fito. Ni kuwa tunani nake yi a ina na taɓa jin muryar nan. Ganin tunanin ba shi ne mai amfani a gare ni ba hakan ya sa na miƙe kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Alwala na ɗauro na fito. Samun shi na yi ya shimfiɗa darduma. A bayansa na tsaya ya ja mu sallah raka'a biyu wadda Manzon Allah ya koyar da mu don neman dacewa a rayuwar aurenmu. Juyowa yayi ya kama kaina da na duƙar da shi. Addu'a ya shiga yi min kafin kuma ya fara min tambaya game da addini. Har yanzu da kaina a ƙasa nake bashi amsar duk abin da ya tambaye ni. Ledojin da ke ajiye a gefe ya ɗauko. Ledar farko kaza ce a ciki wadda ta samu gashi mai daɗi. Turo min yayi gabana ya ce bismillah. Kai na girgiza mai. Dama ni kai na girgiza miki ko magana na yi miki? Jin yadda ya yi maganar cikin faɗa ban san sanda na ɗago kaina ba na kalle shi. Ai kuwa shi ma ni ɗin yake kallo. Idona ne ya ciko ganin kallon da yake yi mini kamar zai cinye ni ɗanya. Ƙasa na yi da kaina na ce a'a, to don Allah na sake yi miki magana ki girgiza min kai ki gani. Haɗe kayan yayi ya sauka da su ƙasa ya ajiye. Dawowa yayi ya same ni a nan bai ce min komai ba ya wuce gurin ma'ajiyar kayansa ya ajiye wa'yannan. Kayan bacci ya ciro sababbi ya buɗe su. Guda biyu ne a ciki hakan ya sa ya ɗauki nashi ya saka kafin ya fito daga wajen kayan nasa riƙe da ɗayan. Inda nake ya zo ji nai kawai an kama ni an miƙar da ni. Saurin ɗagowa na ina kallon sa. Fuskar nan tashi a haɗe ya ce tashi ki sake kaya. Kallon kayan da ya miƙa min na yi kafin na sa hannu na amsa. Miƙewa na yi amma na rasa ina zan sako kayan. Dan ko karen hauka ya cije ni ba zan sa kayan a gaban shi ba. Fahimtar hakan ne ya sa ya nuna min inda ya fito. Waje ne a zagaye kamar ɗaki.
Kayan na cire kafin na sa waɗanda ya bani. Doguwar riga ce wadda ta sauka har ƙasa, sai dai mai ƙaramin hannu ce. Hakan ne ya sa na ɗora mayafina sanda zan fito. Kallo ɗaya ya yi mini ya maida kansa ga abin da yake yi. Ni kuwa tsayawa na yi a gurin, ni ban ƙarasa ba kuma ni ban koma ba. Sai da ya gama abin da yake yi sannan ya kalle ni ya ce, "Kama ki za a yi kenan." Kai na girgiza mai, amma tuno kashedinsa ya sa na ce a'a. Na yi maganar ina ƙarasawa kan gadon. Ganin zai miƙe daga zaunen da yake ya sa na yi saurin kwanciya. Bai ce min komai ba sai ma kashe fitilar da ya yi, sannan ya zaga ɗaya gefen ya kwanta. Kasa yin baccin na yi saboda fargaba, amma jin shi ya fara sauke ajiyar zuciya ya sa na gyara kwanciyata ni ma. A cikin bacci na ji mutum a jikina. Saurin buɗe ido na zan tashi, amma ya hana ni dukkan wata dama. Kuka na shiga yi ina roƙon shi ya yi haƙuri, amma baya ko ji na, sai da ya mayar da ni cikakkiyar mace a wannan daren. Kuka kam na yi shi kamar hawayena zai ƙare. Shi kuwa gefe ya koma yana mai da numfashi yana jin yadda nake kuka. Jawo ni ya yi jikinsa amma ya ji rau zazzaɓi. "Subhanallahi," ya faɗa yana miƙewa. Kayansa ya saka sannan ya ɗan duƙo ya ɗauke ni ya nufi da ni banɗaki. Ruwa mai zafi ya haɗa sannan ya dawo inda ya bar ni. Ɗauko ni ya saka ni a cikin ruwan. Wani kuka na sake saki jin yadda ruwan zafin yake ratsa ni. Sai da ya tabbatar da ruwan ya ratsa ni sannan ya bar ni na yi wanka. Zanin gadon da ya ɓaci da jini ya cire ya shimfiɗa wanda ya ɗauko. Komawa ya yi banɗakin ya tarar da ni na gama, ba tare da ya ce min komai ba ya ɗauko ni muka fito. Ajiye ni ya yi a kan gadon yana tsane jiƙaƙƙen kaina gudun kada mura ta kama ni. Ni kam ban da ta cewa wai ɓarawo a hannun mata. Sai da ya gama shirya ni sannan ya bani shayi mai zafi na sha. Kofin na miƙa mai da na gama. Amsa yayi ya ajiye a gefen gadon. Maganin zazzaɓi ya bani sannan ya gyara min kwanciya tare da rufa min bargo. Bacci ne ya yi awon gaba da ni ba tare da na shirya ba. Shi kuwa ganin na yi bacci miƙewa yayi ya koma banɗakin. Shi kuwa ganin na yi barci miƙewa yayi ya koma banɗaki don tsarkake jikin shi. Alwala ya ɗauro sannan ya fito ya ɗauki abin sallah ya shimfiɗa ya tada sallah. Ya raya wannan dare da nafiloli na godiyar Allah. A da ya karɓi auren ne kawai don yi wa mahaifinsa biyayya. Amma a ɗazu da ya ga hoton wadda ƙaddararsa ta mallaka mai ita a matsayin mata, sai ya ji duk wani ƙunci da fushi da yake ciki akan auren duk sun gushe. Don tun ranar da ya ga yarinyar nan yake jin wani abu mai girma a tare da ita. Ashe rabon ƙaddara ce za ta sake sarƙe su a guri ɗaya a matsayin ma'aurata. Ba shi ne ya tashi daga kan abin sallar nan ba sai da ya ji za a kiran sallar asuba. Don wasu masallatan ma har sun shiga. Raka'atul fajr ya gabatar kafin ya zura jallabiyarsa ya fito a ɗan hanzarce don ya makara yau. Tare suka jera da su Khalil da su ma fitowarsu kenan. Bayan sun idar da sallar fitowa suka yi don tafiya gida. A hanyarsu ta komawa ne Khalil yake ta kallon shi yake dariya. "Ba fa ka da mutunci, me za ka rinƙa kallo na kana dariya? Mahaukaci ma ka mayar da ni kenan. Allah ya huci zuciyarka. Na gani jiya ne kaɗai amma har ka fara makara a sallah. Kai dai ka jiyo da gulmarka." Ya faɗi maganar yana wucewa sashinsa. Dariya suka yi suma. Bilal ya ce, "Wallahi yaya Khalil ka sa wa babban yaya ido fa." Dariya suka sake yi suna shigewa sashen Bilal ɗin. Yadda ya fita ya bar ni haka ya dawo ya same ni. Don na kasa tashi daga inda nake. Ji na yi kawai an ɗaga ni sama. Ajiyar zuciya na sauke. Kai ni yayi yayi min wanka ya sake gasa min jikina sannan ya ɗauran alwala. Fitowa yayi ya nufi da ni gurin da abin sallah yake. Kabbara na tayar amma sai tsayuwa take neman gagarata. Ina gamawa kuwa a nan na zame na kwanta. Ji na yi ya ɗauke ni ya maida ni saman gado. Shi ma kwanciya ya yi a gefe ya ja mana bargo. Ba mu muka farka ba sai da rana ta take. Wajen ƙarfe 11:35 na safe shine ya farka, don haka ya shiga wanka. A zaune ya same ni bayan ya fito. "Za ki iya tashi ki je ki yi wanka?" Kai na ɗaga masa sannan ya sauko da ni daga kan gadon. Wanka na shiga, ko da na fito har ya fice daga ɗakin. Shiri na yi a tsanake cikin wani sky blue ɗin lace. Ɗinkin ya yi matuƙar amsar jikina sannan na ɗaura ɗankwalina. Miƙewa na yi zan ɗauko mayafina. Sai gashi ya shigo, shi ma sanye yake cikin wani sky blue ɗin shadda. Tsayawa yayi yana kallo na. Gaida shi ɗin da na yi ne ya dawo da hankalin shi ga duniyar tunanin da ya faɗa. Ƙarasowa yayi ya kamo hannuna, "Mu je ana jiran mu." Bayansa na bi don na san mai kiran namu. Bai saki hannuna ba, duk da ganin mutanen da ke falon bai sa ya saki hannun nawa ba kuwa. Ƙarasawa muka yi wajen da ɗaya daga cikin kujerun falon suke. Gaida su na yi gaba ɗaya don duk sun haife ni. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga gabatar min da kowannensu da ma matsayinsu.
Abincin karyawa aka kawo mana, ni kaɗai dai na ci don shi tun da ya fita raka su bai dawo ba. Ba shi ya dawo ba sai da aka kira sallar magariba. Ɗaki ya shigo ya same ni ina sallah. Ledar hannunsa ya ajiye ya nufi banɗaki don ɗauro alwala. A gurguje ya fita sallah. Ko da aka idar da sallah zama ya yi har aka yi sallar isha. Sai bayan sallar isha sannan ya shigo gidan. Sannu da dawowa na yi masa. Amsa ni yayi ya wuce zuwa wanka. Sai da ya yi wanka kana ya fito. Ina zaune a kan abin sallar ya fito. Miƙewa na yi na koma kan kujera guda da ke ɗakin na zauna. Kallo na yayi ya ce, "Wankan fa?" Kaina a ƙasa na ce mishi na yi babu jimawa. Ya yi to, abin da kawai ya ce min kenan. Shirin kwanciya ya yi sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya jawo ledar da ya shigo da ita. "Zo ki zauna mana," ya yi maganar yana nuna min kusa da shi. Ƙarasowa na yi a ɗan ɗarare na kai zaune ɗan nesa da shi. Kazar ya turo min gabana. Ganin idan na ƙi ci zan iya cutar da kaina da yunwa, hakan ya sa na sa hannu na fara ci a hankali. Sai da na ci ta ishe ni sannan shi kuma ya ci sauran da na rage. Muna gama ci shirin kwanciya muka yi, amma gabana sai dukan tara-tara yake yi. Tsabar tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo. Kamar jiya bai kula ni ba har na yi bacci. Bacci nake yi hankali na kwance. Shi kuwa a gefensa kwata-kwata ya kasa bacci. Duk yanda ya so ya ɗaga min ƙafa a yau ɗin amma abin ya gagare shi. Cikin bacci na ji baƙon al'amari da ban tsammata ba yau ɗin ma. Kuka na fara yi masa, hakan ne ya sa ya ɗan dakata da abin da yake yi yana kallon yadda nake kuka. Kasa magana ya yi don yana cikin halin da ba zai iya magana ba. Bayana ya shiga shafawa har na daina kukan. Na zata ya bar ni amma ji na yi ya ci gaba da abin da ya faro. Ni ma sai na ci gaba da kukana. Bai ƙyale ni ba sai da ya samu natsuwar da yake buƙata. Lallashi na ya shiga yi da maganganu masu daɗi. Sai da ya ga na daina kukan sannan ya miƙe da ni a hannun shi. Gasa min jikina ya yi kamar jiya kana ya bar ni na yi wanka da kaina. Shi ma wanka ya yi, ko da ya fito har na fara bacci saboda baccin da na gaza samu. Ta bayana ya kwanta, jawo ni ya yi na dawo jikinsa, a haka bacci ya yi awon gaba da mu. Ni ce na fara farkawa, jin motsina shi ma ya farka. Idona na yi saurin rufewa saboda wata matsananciyar kunyarsa da nake ji. Yau nake cika sati ɗaya a gidan aurena, auren da zaren ƙaddara ya sarƙe mu a cikinsa ba tare da sanin ɗayanmu ba. Tsaye nake a cikin kicin ɗin da aka kira da nawa, ƙare masa kallo nake yi don na ga ta ina zan fara, don na gaji da abincin da yake siyo mini, shi ya sa nake so na rinƙa girki da kaina. Ƙofar da na gani a cikin kicin ɗin ya sa na shiga. Ai kuwa dai abin da na yi hasashe ne, domin kuwa sito ne maƙare da kayan abinci. Babu ce kawai babu a cikin sito ɗin nan. Shinkafa na ɗebo yadda za ta ishe mu. Fitowa na yi daga cikin sito ɗin. Tukunya na haɗo da ita na wanke, ruwa na zuba mata na ɗora a kan gas. Farar shinkafa na dafa wadda ta ji korayen ganyayyaki a cikinta da suke ta tashin ƙamshi. Miyar stol na yi wadda za a haɗa da ita. Juye su na yi a kula mai kyau sai da na gyara abin da na ɓata. Ɗakina na koma na shiga wanka. Ko da na fito bai dawo ba. Shiri na yi a tsanake cikin shuɗiyar atamfa wadda ta amshi jikina sosai sannan na ɗaura ɗankwalina. Kana na yi zaman jiransa don satin nan gabaki ɗaya wata shaƙuwa ta shiga tsakaninmu. Jin mutum a kusa da ni hakan ya sa na ɗago daga duniyar tunanin da na faɗa. "Tunanin me kike yi haka har na shigo baki ji shigowar tawa ba? Sannu da zuwa. Yauwa baki bani amsa ta ba. Ko duk tunanin nawa ne haka?" Da sauri na ɗago kaina ina tura baki na ce, "A'a ni dai." Dariya kawai yayi yana miƙewa don cire kayan jikinsa. Wanka ya shiga bai wani jima ba ya fito. Kayan da na ajiye ya saka yayi murmushi sai da ya gama shiryawa sannan ya fito falo. Kallo na yayi da mamakin ina na samu abinci haka. Ganin ya ƙi ƙarasowa ne ya sa ni miƙewa na je inda yake. Tsayawa na yi a kusa da shi muna kallon kulolin abincin tare. Juyowa yayi yana kallo na. Kafin ya yi wata magana na ce, "Ni na girka fa." Ido ya ɗan zaro ya ce, "Da gaske?" "Eh mana, mu je ka gani." Ƙarasawa muka yi, zama ya yi ni kuma na zubo abincin. Dawowa na yi inda yake zaune a kan kafet ɗin na ajiye. Kallon abincin ya tsaya yi kafin ya kai bakin shi. A hankali ya shiga taunawa kamar mai tsoron tauna tsakuwa. Sake buɗe ido ya yi ya kai bakin shi. Sannan ya ɗebo ya nufi nawa bakin. Ni kuwa na buɗe ya zuba min. A haka muka kammala cin abincin. Zuba mai kunun ayar da na yi mai sanyi na yi. Amsa ya yi ya shanye duka.
Sannan na sake ƙara mashi ya shanye. Sai da ya sha isasshe sannan ya ce da ni, "Ki shirya za mu je ki gaida Ummita." Ai kuwa da murna na amsa mai, sannan na shiga ɗaki na shirya na fito. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba.